A duniyarmu kashi na 12. Bai iya furta komai ba sai miƙewa da yana tambayan shin ko Daɗi ya tashi. Sharifa ta gyaɗa masa kai kafin ta ce, "Bara na raka ka." Sallama ya yi ma Mami kafin su fice su nufi shashin Daɗi. Salma tana ganin fitowansu ta nufo su da sauri tare da faɗin, "Soja, dan Allah za ka je da ni?" A littafi da ya gabata, wato A Duniyar Mu kashi na 1 da 1, inda muka kwana kenan, yanzu ga mu cikin kashi na 1 da 2, wato 12, wadda ya samu rubutowa daga Samina Aliyu, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku. Wannan karo fuskansa babu walwala ya dube ta. Sharifa na hankalce da irin duban da yake yi wa Salma, zuciyarta ne ta yi sanyi lokaci guda. Da sauri ta dafa kafaɗin Salma ta ce, "Kar ki damu, just trust him. Tun da ya ce zai taimake ki, na san soja na zai taimake ki, domin kirkinsa daban ne cikin mutane." Muryar Nasir ne ya katse musu zance da yake cewa, "Salma, why? Me yasa kika yi haka? Me yasa zaki sa wa Mami ɓawon ayaba a hanya? Menene haka? Ko me Mami ta miki bai kamata ki mata haka ba. Now tell me, me yasa kika yi haka? Don't lie to me." Kasa amsa masa kawai ta sai dai idanunta da suka yi raurau da hawaye cike da makirci. Sharifa ta fara faɗi, "Haba sojana, tsautsayi ne da wadda ba ta wuce rananta. Kada ka mata faɗa, kaji? I'm sure yarinta ne kawai." Ta ƙarisa tana mai riko hannun Salma haɗi da share mata hawaye. Bai sake bi ta kansu ba don kukanta da yake ji har ƙahon zuciyarsa yake ji. Da sauri ya nufi shashin Daɗi. "Ya isa haka Salma, ki daina kukan nan, kin ji? Ban san me yasa Mami ta faɗa masa cewar ke ce sanadiyar jinyar ta ba bayan an kashe maganan nan tun jiya." Ta ƙarishe haɗi da goge mata ragowar hawaye. Kallonta kurum take yi ba don ta yarda da abubuwan nan da take mata ba, abubuwa iri daban-daban da take gani. Bata furta mata ko da kalma guda ba. Suna tsaye har lokacin da Nasir ya fito. Da gudu ta ƙarisa gabansa, Salma kenan, tana share hawayen fuskanta tare da faɗin, "Soja, don Allah ka yi haƙuri, wallahi hatsari ne, it was an accident, ba wai da nufi na yi ba. Kar ka ce ba za ka tafi da ni ba, kaji?" Ya ɗan yi jim ya ƙare mata kallo yayin da Sharifa ke karantar kallon da yake mata. Girgiza kai kawai kurum ta yi, ya sa kai ya wuce da sauri. Sharifa ta take masa baya, daɗi kamar zai karta. Salma jikinta a sanye ta koma cikin gida, ƙila ma ba zai ƙara kula da damuwarta ba baki ɗaya. Ji ta yi duniyar ma ga baki ɗaya ba ta mata daɗi. To, farko kenan daga cikin littafinmu mai taken A Duniyarmu, wanda ya samu rubutowa daga Samina Aliyu, har ila yau daga Taskar Ɗan Hamza. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Mu je zuwa. Duk wani ƙarin bayanin da ya kamata a ce ya samu a game da iyalan Zauro Yakubu bai samu ba. Wurinsa zubur kenan a garin, shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Da yammaci likita ya shirin barin garin. A nan ya haɗu da Malam Dauda wadda ya taimaka musu, domin Malam Dauda ne ya sanar da shi ya samu labari a kwanaki an gansu a tashar motoci, sannan kuma tabbas sun bar garin nan, sai dai babu wanda ya san garin da suka nufa, domin direban motan da ya ɗauke su kwanaki 3 kenan da ya hatsarin mota ya rasa ransa. Nasir ya shiru tare da nazarin kalaman mutumin nan, bai yarda ba sai da suka je tashar motoci shi da Malam Dauda domin tabbatarwa. Sosai yayi wa Malam Dauda godiya, ya sanar da shi zai iya dawowa a kowane lokaci. Da misalin ƙarfe 6 saura ya baro garin Jama'are. A ɗaya ɓangare na labarin namu ko, tun daga wannan lokaci tunanin halin da ya barta a ciki ne ya hana shi sukuni. Gani yake tamkar bai kyauta wa Afan ba. Idan ya rintsa idanunsa ita yake hangowa tana masa kallon ƙwalla. Duk wani abin da ya yi niyyar yi sai ya ji ya kasa, tunaninta kawai yake yi ya hana shi sukuni. Ya dubi agogon da ke manne a hannunsa, wai agogon da ke manne a ɗakin da yake kwance, ƙarfe 10:30 na dare kenan. Ya ɗan ja da baya ya dubi yanayin da yake ciki, ya je ya furzar da iska, ya kamata in je gidan na ga halin da take ciki. Lokaci guda ya miƙe ya nufo falo haɗi da kunna TV ya fara kallon da ba fahimtar abin da ake a TV ba yake yi. Washe gari da safe ya tafi gidan su Sharifa, sai rawan kafa take yi a zatonta ya zo wurinta ne ko kuma saboda ita yanzu yake yawan zuwa gidan akai-akai. Lokacin da Mami ta tambaye shi lafiya ya yi wannan sammako haka, ce mata yayi ya jikin nata, jikinta ya zo dubawa. Daɗi ne ya lulluɓe su, sai waige-waige ta inda zai hango ɓullowar ta yake, amma har yanzu ko ƙyallinta bai gani ba. Tuni Sharifa ta ɗago masa zancen auren su, inda ya sanar da ita a dai bari tukunna Mami ta samu lafiya a yi batun. Sharifa ta kalle.
Ta kalle shi inda tana cika da batsewa da surutu, yayin da idanunsa ƙuruna kan korido ko zai hango ta. Ƙarshe kasa daurewa ya sai da ya tambaya, "Wai ina Salma ne ka?" Baƙin ciki ne ya tokarewa Sharifa maƙoshi, ta daure ta haɗe abin da ya taso mata. Murmushin yaƙe ta yi kana ta ce, "Ai ba su jima da fita da Azima ba." A'a. Ya karkato dube ta sosai kana ya ce, "Da safen nan zuwa ina kuma suka fita?" Sharifa ta ɗan gyara zamanta tana ci gaba da murmushin yaƙe take faɗin, "Breakfast, breakfast. Yau Salma ta ce breakfast a restaurant take so ta je ta yi, tana so ta je yadda mutane suke je idan sun fita waje, don bata taɓa motsa jiki ba. Shi yasa Azima ta kai ta, ni kuma na zauna a gida don kula da mami." Ta ɗan ja fasali ta dube shi kafin ta ce, "Amma me yasa ka tambaye ta?" Tamkar wanda ya dawo daga duniyar tunani ya ware idanunsa akan ta kana ya ce, "No, babu komai. So nake na mata wasu tambayoyi game da tsautsayin da ya afka musu." Sharifa bata ce komai ba sai gyaɗa kai kawai da ce tana duban kofin shayin da ke gabansa tare da faɗin, "Ka sha tea ɗin mana, kar ya yi sanyi." Tamkar wadda yake jira ya ɗauki tea ɗin nan ya kwankwaɗa kana ya ɗan ci gaba da sipping kaɗan. Kana ganin sa ka san ba a daidai yake ba. Lokaci guda miƙe da niyyar tafiya tun da wacce ya zo gidan domin ta bata nan. Sharifa ta miƙe domin yi masa rakiya. Salma da take maƙale a bayan ƙofa tana jin komai da komai da yake faruwa, ta yi ƙasa da kanta ta kasa fitowa. Jikinta ne ya mugun sanyi. A hankali ta koma ɗaki, lokaci guda ta kifa kanta tana kuka. Tabbas bata taɓa ganin makira mai fuska biyu irin Sharifa ba. Haka kurum sai ta ji ba ta son tarayyarta da soja. Sam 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 bai cancanci halin Sharifa ba, domin shi ɗin mutumin kirki ne. Goge hawayen idanunta ta tana mai ayyanawa a ranta, tunda kalan zaman da Sharifa ta zaɓa musu su yi kenan, ai gidan ta zo da sannu za ta saita ta, za ta daina munafurci. Ba tana mata kallon ƙaramar yarinya ba, to tsaf za ta dawo da ita kan seti. Yanzu ‘yan uwanta ne a ranta. Bari ta gama da yan shuɗin da ke gabanta, tsaf za ta gyara ma kowa da ke cikin gidan zama. Da wannan tunani ta miƙe ta nufi bathroom domin wanke fuskar ta. Kwana 3 kenan ya jera yana yawan zuwa Jama'are, babu zancen da ya canza a game da labarin iyalan Jauro Yakubu. Yana nan dai a haka, inda ya je gidan su Sharifa baya samun ganin Salma. Baki ɗaya hankalinsa ya kanta kacokam, ko ofis ya ajiye aiki, tunaninsa kawai halin da take ciki. Ya danganta hakan saboda afan da yake. Salma ta dage da addu'a wajen kai kukanta ga mahaliccinta ya bayyanar mata da danginta cikin ƙoshin lafiya. Ta san soja na iya ƙoƙarinsa, ko bata saka shi cikin idanunta ba, ba za ta gushe ba tana masa addu'an samun nasara a rayuwa. Yau tana tsaye ne cikin jikin famfon bayi ga fulawa, bayan famfon da ake fulawa bayi, tana alolan sallar la'asar ta hango buɗe gate, ta miƙe domin ganin mai shigowa. Lokaci guda zuciyarta ya raya mata soja ne. Haka kurum ta tsinci kanta cikin farin ciki, bata san lokacin da murmushi ya cika fuskar ta ba. Ganin motar ɗin, tabbas motar ɗin kalan bulu ce, wadda ya sa ta saurin ƙarisa alolan da take yi a hankali, kallabinta a hannu, ko ƙarasa ɗaurawa bata yi ba ta nufi gate. Tsaban murna gani take kila yau kan dai har ma da innonta ya kawo mata. Yana ƙoƙarin fakin ta iso haɗi da washe baki tare da faɗin, "Soja, sannu da zuwa, ina su inno?" Birki ta yi wa kalaman nan nata ganin yayi rufe ya jawo glass ɗin nan yana rufe motar da shi. Wannan ba baturen sojan da ta sani ba ne, wankan tarwaɗa ne wannan, sannan kuma shi ɗin sanye cikin kaki yake. Afan ko dubanta yake cikin rashin yarda da abin da yake gani, bai san ko gizo take masa ba. Gizon da ta saba masa ne ta biyo shi har cikin gidansu yau. Duk da ta ƙara kyau, ai bai manta da kamanninta ba, bai kuma manta da haɗuwar da suka yi sau ɗaya tak ba. Dukansu biyu ƙuru suka yi wa juna. Ta rasa inda ta san wannan fuska, amma tabbas ta taɓa ganin shi, sai dai kawai wancan lokacin baya ne. Ta ɗan ganin shi da kayan soja ne yasa ta ɗan ja baya, ba ta ankara ba da tunanin da take ta zita ya rungume ta cikin jikin shi, murya ƙasa ƙasa yana furta, "Please let me hold you, let me hold you. Da gaske ke ce, ba gizo kike min ba? Na yi tsammani na rasa ki kenan, na yi tsammani ganin da na miki sau ɗaya kenan ba zan ƙara ganin ki ba. Salma, kar ki ƙara bari na, kar ki ƙara bani na, kar ki ƙara rabuwa da ni. I love you." Azima da take hango su ta windon ɗakinta a sittin ta nufo ƙofan ƙasa inda mami ke zaune a falo tamkar mahaukaciya tare da faɗin, "Mami, mami, mami." Afan tana shan jinin Afan, ga su can a waje yana manne a jikinta.
Tashin hankali. Mami ta zaro idanu waje da faɗin, "Ba dai Afan ɗina ba, yaushe ma ya dawo gari?" Sharifa ta nufo ƙasa a guje tana jin hayaniyar da suke yi. "Mami, billahi lazi ga ta ta rungume a jikinsa." Azima tana faɗin haka ta yi ƙoƙarin ficewa waje. Sharifa ta take mata baya a 80, yayin da Mami ko zogin ciwon jikinta bata ji ba, ta gunguro a ƙasa ta soma ja da gindi, ta nufo bakin ƙofa tana kwararo a shari'a, wadda ya sa Alhaji Ali ya turo kekensa ya nufo waje shi ma. Salma sai ƙoƙarin ƙwace kanta take yi daga jikin Afan na riƙon da ya mata. Lokaci guda Mami ta buɗe murya ta kira sunansa. Yayi saurin cika ta, ya ɗago da idanuwansa ya dube su, ga Mami a zaune dirshan a ƙasa sai kururuwa take tare da faɗin, "Na shiga uku ne Asma'u, an kawo min karuwa har cikin gida." Mamaki ne ya cika Afan ganin kafar mahaifiyar nasa da ɗaure, baki na rawa ya tsuguna yake faɗin, "Mami, what happened to your leg? Mami, me ya same ki?" Ko zarafin amsa bata samu ba, ga baki ɗaya tofin alatsi ne take yi wa Salma. Tuni idan Salma sun yi raurau, lokaci guda ta ji tsanar Afan saboda abin da ya mata. Ta bar wajen a guje tana goge hawayen da ya zubo mata. Sharifa ta bi bayanta da sauri, dafa kansa ya da hannu biyu kan ya ce, "Mami, please, dan Allah ke shiru haka mana, yanzu fa dawowa ta, kar ki je ki ƙara ɓata mai rai na bar gidan nan mana." Daɗi da ke gefe a saman kekensa ya girgiza kai kawai game da jin wani yanayi, inda Mami ta ci gaba da faɗin, "Aikin banza, aikin wofi, banda maita da karuwanci, daga dawowarsa ta tare shi da runguma, waye san uwar mai ta shafo masa, uwar mai ta shafo ta zo ta shafa masa, ɗana namiji guda ɗaya tilo. Ki wa Allah ke shiru, wai ke shikenan kullum cikin tada tarzoma kike? Ki ji da ciwon da ke jikinki mana, amma kin kasa, kina ta yi wa sa ma kanki damuwa. A ba wannan wata irin rayuwa ce?" Cewar Daɗi da ya magana cikin ɓacin rai da fushi. Duban Afan ɗin kawai tsaye rai a ɓace kafin ya shigo inda mahaifiyarka take cikin nan da ka gani. Babu musu Afan ya ajiye jakansa a ƙasa, ya sa hannu ya tallafo Mami suka bi bayan Daɗi. A lokacin ne ta samu ta soma jin zafi tana sa ƙara. Azima ne ta yi ta ɗauki jakan Afan ta wuce da shi shashinsa. Lokacin da suka isa falo Alhaji Ali, bakin Mami bai mutu, falon Alhaji Ali bakinta bai mutu ba, sai masifa take tare da faɗin Salma za ta lashe mata ɗanta. Cike da ɓacin rai Daɗi ya ce, "Baki ga laifin ɗanki da ya rungume 'yar mutane ba, sai laifin innocent girl kike gani. Menene yasa kike faɗan haka? Me yasa kike da son zuciya a rayuwarki ne Asma'u? Na zaci wannan ciwo da kika ji zai ishe ki ishara ki bi duniya a sannu, ashe ba za ki canza hali ba." Afan ya shafi kansa domin bai ɗauki maganar akan rungumar Salma da yayi ba ne ya zama babban issue haka. Gashi yarinyar ta ji haushi, ta je tana kuka, garan daɗinsa ya ɓaci. "Daddy, I'm so sorry, ka yi haƙuri, ka yi min shiru." Daɗi ya katse sa kan ya ci gaba da faɗin, "Na ɗauka ka canza wannan ɗabi'ar rayuwar taka ta banza. Ka sani ba sam hakan ba wayewa ba ne, ci baya ne da kuma salon lalata al'umma a duniyarmu, wadda al'ummarmu suka zama wani abu a duniyarmu da muka tsinci kanmu a ciki a yau. Babu wani wayewa da Turawan yamma za su kawo mana wadda ya wuce koyarwan addininmu, wadda ba abin da addininmu bai koya mana ba. Komai ya koya mana cikin tsari. Kar ka kuskura na sake ganin hakan ta faru a gidan nan, na gaya maka." A hankali Afa ne jinjina kansa kana ya ce, "Insha Allahu zan kiyaye, Daddy." Daddy ya yi murmushi, ya san tabbas yanzu Afan ya canza baki ɗaya. Idan da a ce da ne ya masa wannan maganar, sai dai ya tsula masa rashin kunya ya tashi ya fice yana fito. "Come here, soja." Daddy ya buɗe masa hannu da sauri ya ƙarisa ya rungume mahaifin nasa. Daga bisani Daddy ya sanar da shi ɗawainiyar da Nasir ya yi ta yi har kawo zuwa yanzu da ya kawo Salma nan. Afan kuwa a cikin zuciyarsa yake mamakin me yasa Nasir bai sanar da shi ba. Shashantar da zancen yayi, ya san Nasir idan yana aikin alkhairi baya so mutane su sani. Yanzu haka a dalilinsa ne wannan zai zamo dalilinsa na ɓoyewa. Shi yanzu babban burinsa bai wuce ya sake ganin Salma ba, gashi ya sa ta kuka. Oh shit! Yana jin zafin ɓacin ran nan nata da ya yi har cikin ransa. Tattaunawa suka yi da mahaifin nasa game da ciwon Mami, inda Afan ya yi cewa ya bai yarda da masu ɗaurin nan ba, gwara a je asibiti a yi hoto a san wani irin ciwo kawai ta ji. Daddy ya yi na'am da shawararsa don ba zai so matarsa ta ƙare tamkar shi ba, duk da ba bawa baya wuce ƙaddaransa a rayuwa. Bayan sun gama tattaunawa ne Afan ya miƙe ɗakinsa inda ya tarar da Azima ta kimtsa masa komai. Murmushi ya yi kawai ya sakar mata da jin daɗin da ya haɗe da godiya. Wani sa'i idan tana masa wasu hidindimu sai ya dinga jin nauyi, ko babu komai dai gani yake tamkar Azima ƙawar addansa Sharifa ce, duk da za su iya zuwa sa'anni shi da Azima, ko kuma ya girme ta, in ma ya girme ta to bai fi da shekara guda ba.
Kamar za ta haɗe shi haka ta bi shi da kallo lokacin da ya soma kwaɓe takalman ƙafafuwansa. Jikinsa ne ya bashi tana tsaye a wajen, ya ɗan ɗago ya dube ta kana ya ce, "Akwai wani abu ne?" Murmushi ta kan ta girgiza kai alamun babu, ta ci gaba da faɗin, "Me kake son ci? Ka san ba mu san kana tafi ba, bare mu girka maka abin da kake buƙata." Daga giransa sama yayi yana kallon ta yadda take rangwaɗa kafin ya yi takaitaccen dariya mai bayyanar da haƙora ya ce, "No, ba yanzu ba, babu damuwa, sai dai zuwa anjima." Azima ta yi murmushi kafin ta ce, "Are you sure?" Ya girgiza mata kai yana mai ci gaba da abin da yake. A hankali ta tako zuwa kan kujeran da ke gefe, ɗago kai yayi ya dube ta fuskansa da alamun tambaya. Azima ta sauke ajiyar zuciya kan ta soma faɗin, "Ka yi haƙuri da jinyar mami. Duk cikinmu ba mu zaci yarinyar nan za ta iya aikata." Saurin dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Ban tambaye ki ba. I need to get some rest. Could you please excuse me?" Jiki a sanye ta miƙe da murmushin yaƙe wadda Hausawa kan ce ya fi kuka ciwo ta nufi waje. Girgiza kai kurmi ya haɗi da rufe ƙofansa da ƙarfi, ya kwaɓe kayan jikinsa ya shige bathroom. Zuciyarta tamkar za ta fashe saboda takaicin gwale ta da Afan ya. Can ta hango Salma ta ƙofan baya ta kifa kanta da gwiwa tana ta sharar hawaye. Azima ta yi murmushi mai cike da makirci kan ta ƙarisa gare ta, ta zauna gefen Salma. Ta yi saurin ɗagowa a tsorace tana ja da baya, inda ta yi mata murmushi kana ta zauna dab da ita. Da tattausan murya ta soma mata magana, "Ki haƙuri, idan har dan dai Afan ne, haka halinsa yake rungumar 'yan mata." Ta ɗan ja fasali haɗi da sauƙi ajiyar zuciya kan ta ci gaba da faɗin, "Wai ma dan yanzu abin nasa da sauƙi ne, ko da yake waye san me yake aikatawa a barikin su idan ya tafi. Farkon zuwa ta gidan nan har fyaɗe ya so ya yi mini, Allah ya kare ni. Ma'aikata a gidan nan kuwa a dalilin sa mami ta daina ɗaukan ma'aikata 'yan mata domin bin su yake yi ya matse su." Kallon ta kawai Salma take yi ba tare da ta furta komai ba. Ita a yanzu abin nasu har tsoro ya fara bata. Bata san ma waye za ta yarda da shi ba, kowa da kalan nasa salon. Sannan maganganun Azima ya ƙara dasa mata tsoro da kuma tsanar Afan. Baki ɗaya ta ji ta tsane shi. Kunyarta ya takuɗe, babu wadda za ta ce ta yarda da shi daga gidan nan baki ɗaya in ba Daddy ba. Ba za ta iya furta komai ba har Azima ta ƙarishe zancenta. Ganin da ta yi jigum tamkar mai tunani ne yasa ta dafa ta tace, "Ke yarinya ce, ki kula da kanki. Kar ki kuskura ki bari Afan ya yaudare ki da sunan soyayya, domin kuwa haka yayi wa sauran 'yan mata. Kin dai san ko a mafarki mahaifiyarsa ba za ta bari ya aure ki ba. Don haka ki tsare mutuncinki, kar ki kuskura ki yarda da shi. Shawarin da zan iya baki kenan." Ta ƙarishe tana mai ɗan jijjiga kafaɗun Salma a hankali. Da kallo Salma ta bi ta da shi, bata ce mata komai ba har ta ɓace wa ganin ta kan ta sa hannunta share hawayenta. A hankali ta sake takuruwa waje guda tana mai tunanin 'yan uwanta wadda take tsananin kewarsu. Tabbas ta tsinci kanta a wani irin duniya mai wahalan fasaltuwa. A gefe guda kuwa tsaye yake a gaban mirrorn da ke ɗakinsa wadda yake faman ƙarewa kansa kallo. Mamaki yake da tunani, tun da yake zuwa wajen Sharifa bai taɓa tsayuwa da sunan shiri a gaban madubi ba sai yau. Sai faman tsefe suman da ya sha gyara da shamfon yake yi haɗi da gyara komai nasa, inda ya sake tura yatsunsa cikin sumar kanshi inda ya gyara komai nasa har fuskansa ɗauke da murmushi. Ya canza style ɗin sumansa ta fi sau uku kafin daga bisani ya ɗauki agogon sai ya ɗaura wadda na zallan silba ne, ya ɗaura a hannunsa na hagu. Sai da ya feshe jikinsa da turaruka masu daɗin ƙamshi na designers kafin ya nufi ma'ajiyan takalmansa ya ɗauko wata sandal baƙa mai kyan gaske wadda yake tsananin haska fatar ƙafarsa ya saka. Ya yi kyau sosai har ya gaji da kyau, kana ganin sa kaga ɗan gayu na ƙarshe. Cike da farin ciki yake tafiya a motarsa domin yau dai yana da babban labari ga Salma game da 'yan uwanta. Ya samu wadda ya sanar da shi cewa lallai kam a garin Bauchi suna garin Bauchi. Tana gama lecture ɗinta kuwa hostel ta wuce wajen ƙawarta Fati, don Fati ga baki ɗaya bata course ɗin da suke yi yau, ta yi dropping ɗin abubuwa ne saboda CO da suka mata yawa. To fa. Fati na zaune a ɗaki ta lula duniyar yanar gizo domin bata yadda ta yi wani abu ba. Tana nan dai tana ƙoƙarin yadda za ta nemo Kelly, sai ta amshi kuɗaɗen ta yadda ya shiga ya fita, don Allah ya gani ba za ta iya yafe kuɗaɗen nan ba. Kamar daga sama ta ji an banko ƙofa an shigo, ta miƙe tare da faɗin, "Baby, lafiya? Me ke faruwa?" Ta ƙarishe tare da riƙe Lubuna da take kuka sosai. "Baby, please talk to me. Wai me ke faruwa ne?" Ta sake tambayan ta sanda Lubuna ta zube saman katifa. Cikin kuka take faɗin, "Fati baya ɗaga wayata, baya replying na message ɗina.
Ya Nasir ya yi gaskiya, ya Nasir ya yi gaskiya da ya tabbatar min da Afan baya so na. Ta ƙarishe hawaye na gangarowa daga idonta. Ƙuru Fati ta mata, babu ko ƙiftawa daga idanunta kafin ta ce, "Oh my girl, ya ya ya, it is good to cry, let it out. Ki yi kukanki sosai don ki samu sanyi." Lubuna kuka ta sha ba kaɗan ba kafin ta yi shiru tana tunanin rayuwa. Hannunta ta riƙe cikin na Fati inda ta ci gaba da faɗin, "Ba zan tilasta kaina ba. I won't force myself on him. Laifina ne tun farko da na nuna masa tsantsar son da nake masa." Fati daga baya ta furzar da iska ta koma kaɗan, tausayi take ji. Gyara zama ta kanta ce, "Amma dai Lubuna, bai face miki baya son ki ba, sannan ya Nasir hasashe kawai yake yi. Don haka kar ki jefa kanki cikin wani kogin tunani, ki bari ki ji daga bakinsa mana." Mugun kallo Lubuna ta watsa mata wadda take jin wani yanayi da idanta da suka ne kanta ce, "Na jira na ji ta bakinsa, na ji takaici ko kuma na ji me? Na san baya sona, baya nan yayi tafiya, wayarsa ba ta shiga tsawon kwanaki. Ɗazu a class da na kira shi tana ringing, na kira ya fi a ƙirga bai ɗaga ba, na masa saƙo ba reply. To menene kuma kike so na yi? At least dai da ya kunna wayarsa, idan da gaske yana so na, ko ban zamanto mutum ta farko da zai so mu kira ba, in zamanto mutum ta uku. Ke na ji aje ma bai kira ni ba, me yasa da na kira shi zai ki ɗagawa? Na masa uzurin bai ɗaga o bai kira ni ba, to ya ɗaga nawa. I'm pretty sure ya Nasir ba zai mini ƙarya ba, kawai dai babu dole. Na san da wani abu a ƙasa. Afan bai san zuwa wajena ba, sai dai ni na je wajensa, na ɗebi ƙafafuna na kai kaina gare shi, wai da sunan soyayya." Kasa ci gaba da magana take yi saboda yanayin da take ji. Ta goge hawayenta da ya sake zubo mata. Cikin kuka ta ci gaba da faɗi, "Na gaji, na gaji, na gaji da dakon soyayyar nan. A halin yanzu ya kamata in bar zuciyata ta huta. Ba zan ƙara neman inda yake ba sai idan shi ya neme ni." Ta ƙarishe tana mai kwanciya a kan katifa. Fati ta ɗan jinjina kai haɗi da ajiyar zuciya, ta sake duban Lubuna da yanayin da take ciki a sace, domin da a ce Lubuna ta sani da ta ƙyale ta ta ji da batun bin wasu bin sawun kuɗaɗenta, da ya fiye mata da wannan diramar da ta zo mata da shi, wadda ta kira shi like a drama queen. A gefe guda kuwa, gabansa ne ya ci gaba da mugun faɗuwa ganin motar Afan a gida. Ya sani akwai sojojin da suka dawo yau, amma san bai yi zaton har da Afan ba. Kenan kai tsaye ya ƙariso gida ne kuma bai sanar da shi ta wayan salula ba. Yana zaune a mota yana tunani ya hango Afan ya fito daga shashin Daɗi, sanye da kaya ƙanana da kuma baƙar riga da tirikwata a jikinsa. Ya fito daga mota yana saka ta a lock tare da faɗin, "Soja, what a surprise!" Murmushi Afan ya lokacin da ya hango shi kafin ya ƙariso su rungume juna haɗe da gaisawa da shaking na hannu. "Kai, haka ake dawowa babu waya?" Afan ya sake murmushi lokacin da ya nufi fararen kujerun da suke zube a farfajiyar gidan. "Abinda ka mini na rama." Ya faɗi haka daidai lokacin da suke zama a bisa kujerun nan. Murmushi mai bayyanar da haƙora Nasir yayi kafin ya ce, "Well, ka ce mun yi 50-50 kenan." A tare suka ƙara tafawa suna ci gaba da tattaunawarsu. Tafiya take cikin fulawoyin bayan gidan ko za ta samu inda za ta samu nutsuwa ko kuma hanyar da zai fidda ita daga gidan ba tare da kowa ya ganta ba. Zai fiye mata sauƙi ta je ta nemo ‘yan uwanta da kanta, domin ta ga alaman zama a wannan gidan ba zai fishe ta ba. Tunda ta zo wannan gidan babu abin da yake faruwa da ita sai sharri. Kwata-kwata gara ta bar shi. Bata san ma akwai wurin kifi a gidan ba, ashe dai ta gefen wurin take wadda akwai ruwa da dama a ciki, sai dai an jima ba a amfani da shi. Tsaye kawai take, tsantsi ne ya kwashe ta, ai kuwa nan ta yi juyi cikin ruwa wanda yake da ɗan tsayi sosai. Ƙara ta sa lokaci guda, domin ko babu shakka ta buga kanta. Tare Nasir da Afan suka miƙe inda ya hango fatal-fatal ɗin da take cikin ruwa. A hankali ya furta, "Salma." Wani irin tsalle ya haɗe da barin wajen ya nufi wurin da take. Tuni Afan ya take masa baya. Bai yi wata wata bai faɗa ruwan ya ciro ta, sai tari take tana sosa kanta da ya bugu.
Lokaci guda Afan ya durƙusa yana mai mata sannu, fiskarsa fal da damuwa. Nasir ya mata ƙuru da idanu, muryarsa na rawa yake tambayar ta, "Me kike a nan kuma? Da fatan baki ji ciwo ba dai?" Sai fama raba ido take, ta dubi wannan ta dubi wancan, inda suka sata a gaba dukansu biyu. Ta rasa maganar wa za ta soma amsawa daga cikinsu. Ta fashe da kuka tare da faɗin, "Soja, ni dai dan Allah ka kai ni wajen yan uwana, dan Allah, na gaji, na gaji da zama a gidan nan." Ta ƙarshe magananta tana matsa hijabinta da ya jiƙe sharkaf da ruwa. Kallon juna Afan da Nasir suka yi daidai lokacin da Sharifa suka ƙariso. Kallon kallon suka bi su da shi shaye da mamaki. Ga Salma a jike, Nasir ma a jike. "Lafiya? What is going on here?" Sharifa ta tambaya tana mai bin Nasir da kallon tuhuma. Bai amsa mata ba, duban Salma yayi inda ya fara faɗin, "Kwantar da hankalinki, komai ya zo ƙarshe insha Allahu. Saura kiris ku kasance da familinki, domin kuwa na samo bayani a kansu." Afan sai da jikinsa ya ɗan yi sanyi lokaci guda ya dubi su Sharifa kafin ya ce, "Ta faɗa cikin ruwa ne, ku shigar da ita gida please." Sharifa za ta yi magana, Azima ta yi saurin ƙarisowa ta tallafo Salma tare da faɗin, "Ayya, sannu Salma, mu je ki canza." Suna shigewa Afan ya miƙe ya bi bayan su da sassarfa. Nasiru kuwa yana durƙushe a wajen, buɗe murya ya kafin ya kira sunan Afan. Ya juye dube sa ya furta, "Make sure ka tabbatar da ta samu nutsuwa." Bai ce komai ba, tafiya ya ci gaba da yi, zuciyarsa na gaya masa wasu abubuwa game da Nasir. Hakan kuwa suka shige, Nasir na kallon su kafin ya juye ya ji muryar Sharifa tana faɗin, "Me yasa kake yawan damuwa a kanta? Me yasa sai kai ne zaka shiga ruwan ka ceto ta? Me yasa ba Afan ba? Me yasa sai kai?" Ta kasa ci gaba da maganan da take yi saboda kuka da ya zo mata. Zuwa lokacin hawaye sun soma wanke fuskanta. Kau da kai gefe guda ya yi haɗi da furzar da iska. Lokaci guda ya miƙe yana dubanta, zuciyarsa ta soma karaya. Ba shi da abin da zai ce mata, haka zalika bai so ba, ba shi da abin da ya tsana kamar ya ga mace na kuka. Baya buƙatar ya ga mace na kuka. Ya sassauta muryarsa tare da cewa, "Sharifa, me yasa ke a kullun cikin tunani mara kyau kike? Me yasa kullun tunaninki yake baki ba daidai ba? Yanzu taimakon da na yi dan ta faɗa a ruwa na ciro ta shine laifi? Kar mu so mu samun wannan matsalar da ke. Salma ƙanwata ce, babu komai tsakanina da ita, kwantar da hankalinki." Ta ɗan jinjina kai haɗi da share hawayen da ya zubo mata kanta ce, "To ni dai kawai a yi maganar auren mu, a ɗaura mana aure a cikin satin nan kawai zai fi. Please Nasir, ka taimaken a mana aure." Ya yi murmushi kan ya ce, "Da zaran mami ta samu sauƙi sai a yi batun auren mu insha Allah, amma yanzu ba zai yiwu a yi auren mu mami ba lafiya ba. Please ki share wannan hawayen naki, ba na son ganin su." Nasir gwani ne wajen iya tsara kalamai da zantuka na kwantar da hankali, hankalin kuma na duk wadda ke cikin baƙin ciki, ba ma mace kaɗai ba. Farin ciki su mamaye zuciyar ilahirin gangar jikinta wadda take ta faman zuba mata shagwaba, shi kuwa sai lallashinta yake baki ɗaya. Hankali da tunaninsa suna wurin Salma, ji yake kawai ya bi ta, amma ba don yana da yadda zai bai tsaya. Da Azima ta kai Salma ɗaki, sai da ta kitsa mata abubuwa da dama game da Afan kan ta fice ta barta domin yin wanka. Tana saukowa falo ta tarar da Afan zaune da alamar jiran saukowanta yake. Saurin miƙewa yana tambayar ta jikin Salma. Azima ta zare idanu, daradaran idanunta farare ta, kafin ta ɗan buɗe hannunta ta ce, "Well, she is fine." "Kin tabbata ba ta buƙatar wani abu?" ya sake tambaya yana duban Azima. Gyaɗa masa kai tai tana ci gaba da faɗi, "Idan da abin da take buƙata bai wuce danginta ba, ko na ce Nasir shine ya ce zai samo mata su. Yanzu ma maganar da ta gama faɗi kenan. Na ga alama akwai shakuwa tsakanin su, ko da yake bara dai na shiru kar na shiga hurumin da ba nawa ba." Ta ƙarishe haɗi da riƙe lips ɗinta da ɗan yatsunta. Afan ya shiru haɗi da nazarin kalaman Azima. Tabbas maganar ta zai iya zama gaskiya, amma ai shi ya sa Nasir ya nemo mata ‘yan uwanta. Tunda yanzu ya dawo, ya kamata kuma Nasir ya yi masa, ya bar masa komai, ya yi nesa da Salma. Lallai dole zai taka masa birki. Bai kuma bi ta kan Azima ba, ya fice ya nufi waje guda inda ya hango Sharifa da Nasir a tsaye cikin furanni. Nan ya ƙariso ya tako yana tambayar sa ya Salma take. Afan da Sharifa suka kalli juna. Afan ɗin ya ce, "Kaftin, mu bar wannan zancen a gefe guda, ina so mu yi magana." Ya ƙarishe maganar shi inda ya nufi motar Nasir a inda take. Sharifa kuwa gida ta nufa, ta hango Azima na mata alama da hannu ta zo. Ta taho da sauri ta zo inda take don ta san da wata a ƙasa. Nasir.
Please, bana so mu samu matsala da kai akan Salma. Bayan na ɗauke ka abokina, still kuma yaya kake a gare ni, haka zalika a wurin aiki kuma mai gidana kake, sannan kuma kai ne wadda zai auri yayata. Na gode da duk ɗawainiya da taimako da ka mini akan Salma, sannan ina so ka mini alfarma ɗaya, ka mai da ragamar neman ƴan uwan Salma hannuna, saboda na cancanta na yi haka. Ka san dai san da nake ma Salma, na san ka sani. Please ka ja da baya da ita, kar ku yi shaƙuwan da zai zo ya samu matsala. Wannan takaitacce kenan, inda Nasir ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Afan, lallai abin da kake tunani ba daidai ba ne, ba zai taɓa faruwa ba. Da yardan Allah zan yi kuma yadda ya kace, zan miƙa maka ragamar neman dangin Salma, ka ci gaba daga inda na tsaya. Wannan zancen ba zai zama wani abu ba, kuma mace ba za ta taɓa shiga tsakanina da kai ba. Sannan abu na ƙarshe, ina maka fatan alkhairi." Ya ƙarisa zancensa da murmushi ya fice ya bar shi baki ɗaya. Nauyin Nasir ne lulluɓe Afan, gani yake bai kyauta wa Nasir ɗin ba, sai da ya ɗan dafa goshinsa kan ya ce, "Nasir, ka yi haƙuri, ka fahimce ni don Allah." Murmushi Nasir ya yi haɗi da dafa kafaɗan Afan ya ce, "Na fahimce ka soja, kar ka damu. Yanzu ni ina da aiki da yawa, mu je mu ga abin da zai kasance zuwa gobe. Sannan jibi akwai taron da za a yi a Santana Corporation, shi ma kuma zuwan nawa yana under probability, domin akwai possibility ɗin rashin halarta na a cikin satin nan baki ɗaya." Duka-duka nan zan dakata a cikin labarinmu mai taken A Duniyarmu. Sai a yi mini haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa kashi na gaba wadda shi ma a tare suke. A duniyarmu fa kenan, kun ji inda mutane suka zama a duniyarmu.